Yawwa, to da farko za mu so ki faɗa mana sunanki da kuma sunan garin da kika fito.
Farko dai Sunana Safiya Abdullahi.
Da ƙarfi. Na'am.
Sannan kuma ina anguwar Waje.
Anguwar Wajen Lalle a nan Lafiyan Bare Bari kenan.
A nan Lafiyar Bare Bari.
Na'am, to gashi mun ganki a gidan Sarkin Mayun jihar Nasarawa kuma Sarkin Mayun Najeriya. A za ki iya faɗa mana menene ya kawo ki gidan Sarkin Mayun Najeriya?
To, Sarkin Mayun Najeriya abin da ya kawo ni a wurin shi rashin lafiya da ya dame ni.
Na'am.
Rashin lafiya bai ci gaba bai ci baya ba, shi da na ji labarin shi na zo, kuma da na zo na samu lafiya.
Na'am, rashin lafiya wani irin rashin lafiya kenan?
Rashin lafiya ba na bacci.
Na'am.
In dare ba na bacci, tun ainihin rashin lafiyan ma ba na bacci.
Na'am, to kuma gashi a su yaran gidan Sarkin Mayun sun ce kin shigo ne da gudu, kuma kin shigo cikin farin ciki, kin shigo da wannan jaririn da yake hannunki. A kuma sun tambaye kin ce kin zo ne domin ki nuna musu kuma ki mishi godiya. Eh, ko za ki faɗa mana menene ya faru?
To, abin da ya faru dai, ni dai na gode ma Allah, na yaba ma Annabi. Na gode ma Sarkin Mayu.
Na'am. Na'am.
In dare ba na bacci za a kawo man nama a gabana. A kawo man wannan wannan a gabana. Duka dai na zo na Sarkin Mayu bayani, Sarkin Mayu ya ce kada in damu.
Na'am.
Wannan duk insha Allah wannan aiki ƙaramin aiki ne a wurin shi.
Na'am.
Shine na ce mashi to kullum dai ba na bacci. In na zo zan gaya mashi in ce mashi ni fa ba na bacci, ina ganin ana kawo man nama, ya ce duk wanda yake kawo man naman ma zai ga zai daina kawo man shi.
Shi naman ana kawo miki shi wani iri ne azin baki san wanda yake kawowa ba?
Ana kawo mashi da Ana kawo mashi da mafalki, sai a firgita ni, sai in tashi ko ina bacci zan tashi a firgice, ko kuma za a ɗauki kurwa na a dinga yawo da ita, ko kuma za a ɗauke ni a maida a sa man kura nan ta dinga bi ni, kura tana bi ni tana bi ni, ina tsallake gini, tsallake nan, tsallake nan, faɗa nan, tsallake nan, faɗa nan, har kuran in na yi gudu na gudu yara za su zo su tattare mai ita tukuna ni kuma in ɓoye.
Na'am, a mafarki kenan.
A mafalki.
Na'am, to akwai bayanin da aka ce da in kika samu haihuwa Yaran ba sa tsayawa, ko kuma wani lokaci haihuwan ma sai ga cikin kuma sai haihuwan ya ɓare.
Eh. Na aihu yaron bai zauna ba. Sa'annan kuma in na aihu a da ba in na aihu rashin lafiya zai sa ni a gaba. Zai sa ni a gaba, amma yanzu duka na haifi wannan da ciwon cikin da komai da komai Allah ya yaye man shi, Sarkin Mayu Allah ya taimake ni ya samu hannu.
Na'am, to amma an ce akwai maganan wa'yansu wa'yanda kamar maƙiya ne wa'yanda suka saki a gaba akan cewa ba za ki haihu ba ma, sun ce ba ki isa ki haihu ba.
Suna kallo na, in suka kalle zai ce in gani dai har su neman waƙa. To amma kuma Allah da iko ne kuma sai gashi na aihu, Allah ya rufe ma idon maƙiya, Sarkin Mayu ya rufe ma idon maƙiya.
Na'am.
Na aihu ba su ganan ba, ciwon cikin ma da Allah yake ɗoro ma, Allah kuma da Allah ya riga ya karɓi addu'ar Sarkin Mayu, Allah ya yaye ma wannan ciwon cikin.
Na'am.
Ban jin komai, na aihu kamar in tashi in kama aiki, aiki ma ni ke yin kayana.
Na'am.
Ba abin da ban iya yi.
Wato dai na fuskance ki lokacin da kina da cikin wannan yaro kin zo kin samu Sarkin Mayu akan cewa kina yawan haihuwa ba sa zuwa da rai, ko kuma in suka zo su koma.
Eh,
Maƙiya sun ce baki isa ki haihu ba.
Da kaina ba.
Shi kuma Sarkin Mayu ya ce miki Na'am.
ƙarya annan. Ya ce in je in kwantar da hankalina, in ya zo ina mashi biya sai ya ce in je in kwantar da hankalina, amma kuma ina nuna mashi alama hankalina dai duka bai kwanta ba.
Na'am.
Amma zai ce in je in kwantar da hankalina ba komai.
Na'am.
Amma da Allah ya tashi kawo man wannan, Sarkin Mayu ya samu hannu, Allah ya dafa man wannan aihuwan kwata-kwata cikin minti 2 ni ta ni gama ta komai da komai. Allah kuma taimakan da ciwon cikin da komai ba abin da ya ba abin da ni kawai sai dai mutane gida suka ji kukan ɗana.
Na'am, to wani irin godiya zaki yi wa shi mai martaba Sarkin Mayu?
Na gode, na gode, na gode, na gode. Ubangiji Allah shi ƙara arziki. Allah ka dafa mashi dan alfarman manzan Allah. Allah ka dafa mashi yanda ya dafa ma, Allah ka dafa mashi.
Na'am, to muna
Ubangiji Allah ka ƙara tsarewa dan alfarman manzan Allah. Na gode, na gode. Allah ka sa mashi hannu. Yanda ya samu hannu, Ubangiji Allah ka sa mashi hannu.
Da alfarman manzan Allah, daga shi har bayan bayan baya ne, Allah ka taimake su, ya tsare su, ya tsare bayan bayan mu dukan mu, da alfarman manzan Allah.
To masha Allah.
Duk wanda ya nufe mu da mugun nufi, Ubangiji Allah, in mai shiruwa ne Allah ka shirya shi, in wanda ba shirwa ne Allah ka mai da shira a kan shi. Da alfarman manzan Allah.
To masha Allah.
To dan.